Musamman akwai wani shahi da ake ce ma Damagaram Post, wanda muna kira da ban murya ga wanda yake da wannan shahin da ya yi ƙoƙari ya gyara shahin ko kuma ma a liƙe wannan shahin, domin mafi yawan abin da yake shine hura wuta tsakanin rigima tsakanin 'yan Nijar da 'yan Nijeriya. Duk wanda ke bibiyan kafafen sadarwa a 'yan kwanakin nan ya ji wata tataɓurza da take faruwa tsakanin shugabannin ƙasar Nijar da kuma shugabannin ƙasar Najeriya a al'amari na zargin da shugaban ƙasar Nijar yake yi na kawo Turawa na Faransa a ƙasar Nijeriya don saboda a haɗa baki da su a yaƙi ƙasar Nijar. Wanda dalilin wannan abubuwa da yawa suke faruwa kuma suke ci gaba da faruwa, wanda wallahi wannan in ba a yaƙe sa ba, to al'amari ne wanda zai iya kai mu ga faɗawa a cikin halaka mai girma, domin zai sa ƙiyayya tsakanin musulmai 'yan uwa da 'yan uwansu musulmai. Yanzu har ya kai ga za ka samu ɗan ƙasa ta Nijar yana zuba zagi ga 'yan Nijeriya ma gaba ɗaya, ko wani shugaban ƙasar Nijar ko wani shugaban ƙasa daga cikin shugaban Nijeriya, ko kuma a samu ɗan ƙasar Nijeriya yana zuba zagi da ashar ga 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya ko ga shugaban ƙasa ta Nijar. Wanda tabbas wannan ba abun alkhairi ba ne, ba ɗabi'a bace ta musulmi, ba abu ba ne wanda muka isko kakanninmu suna yi da iyayenmu na zumuntar da take tsakanin 'yan ƙasar Nijeriya da ina da Nijar. Ko yare bai haɗa mu ba, me ya haɗa mu? Musulunci, wanda shine babbar 'yan uwantaka, 'yan uwantaka ta musulunci. Shi yasa huɗuban mu a wannan satin, in Allah ya yarda, za ta kasance akan al'ukhuwa al-islamiyya. 'Yan uwantaka ta musulunci ta hi 'yan uwantaka ta ƙasa guda. 'Yan uwa masu girma, abin da nake so ni in yi a wannan wurin, ina so in yi jan kunne ga 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar da cewa wannan matsalar, a shawara ta, yana da kyau talakawa su yi shiru, ma'ana 'yan ƙasa su yi shiru, a bar wannan matsalar ta kasance tsakanin shugabanni, domin haraka ce ta diplomasiya. In aka ce harakar diplomasiya, ma'ana shugabanni suke tsakanin su su yi sa'in sansu. Kada mu mu sa baki a ciki, domin mu in mun sa baki a ciki, to bala'in da zai faru yahi bala'in da zai faruwa idan ya kasance tsakanin su ne suke yi. Sai ya kasance yanzu matsalar ba wai ma gama garin mutane ba, hatta ma wai wasu daga cikin malumai suna sanya baki a cikin wannan, daga cikin malaman Nigerian, daga cikin kuma malaman Niger kin suna nuna ɓangaranci a ciki, wanda kenan wannan kawai ya nuna cewa shaiɗan yana so ya galaba a wannan wurin, yana so ya galaba a wannan wurin. Muna fatan 'yan uwanmu za su yi ƙoƙari na ba shaiɗan haushi a cikin wannan. Sannan muna tura saƙo zuwa ga wasu kafafe da ake samu na 'yan jarida ko wasu mutane da suka saba rubuce-rubuce akan Facebook da suke rubutu wanda bai dace ba akan wannan matsalar. Musamman akwai wani shahi da ake ce ma Damagaram Post, wanda muna kira da ban murya ga wanda yake da wannan shahin da ya yi ƙoƙari ya gyara shahin ko kuma ma a liƙe wannan shahin, domin mafi yawan abin da yake shine hura wuta tsakanin rigima tsakanin 'yan Nijar da 'yan Nijeriya. Muna tuna musu da faɗin malam da yake cewa: wa ma min katibin illa sayafna wa yubqi dahra ma katabat yadahu, fala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Babu wani mutum da zai rubutu face sai ya kasance shi zai tai ya bar mi, ya bar rubutun. An gane da kyau ko? Yace dan haka kada ka rubuta da hannunka in ba abun da kake so ba yake birge ka a lahira ka gansa. Yanzu akwai wanda zai birge sai ya ga a lahira an nuna masa rubutun da yayi wanda dalilinsa aka samu sa'insa tsakanin musulmai guda biyu, rubutun da wanda ta dalilinsa aka samu zagayyar juna tsakanin 'yan ƙasa guda biyu, tsakanin musulmai guda biyu. Ba za ka taɓa so wannan ba. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma yayi shiru. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya kuma ya ganar da mu.